MC ɗan Yarabawa, Dariya TV, ga shirin sanan, ga sabon shirin sanan, fitaccen shirin sane, Gidan Haya. Gidan haya, gidan takaici, gidan da ba a zama na daɗi. Gidan haya, gidan husuma, hali na kowa daban-daban. Wani gashi magulmaci ne, wani munafiki ne, wani marowaci ne, wani mazambaci ne, wani mai saurin fushi ne, wata munafuka ce, wata kwamiskila ce, ga wata tana ta kishi, ga berebe, ga Bafulatani, ga ustazi nan ma, kowa akwai halinsa, kowa da iliminsa, kowa da matayensu, ga wata zama na kanta, kuma ba ruwanta, tana ta harkokinta, ga mayaudara nan.
Kaga wannan zancen haka muka yi da ita. To amma kai ya ka gani?
Ya ban gane mai na gani ba.
A to ai tun na ga ka ga mace ce mai zaman kanta, a zo ai wannan kwaɗan. Mutane da auren su a ɗauko mace ba ta da aure a kata gidan?
Ka je ka zo abu. Gidana ne fa. Dan tana zaman kanta shike gidan haya ne. Kowa da ɗakinsa. Ta zo akwai ragowar ɗaki kwa ɗaya da ya rage.
To a shawarce.
Eh.
A shawarce.
Eh.
Su da suke zaune a gidan ka sauke haƙƙinsu.
Eh.
Ka gaya musu cewa za ka shigo da mace za ta kama ɗakin kuma ba mai aure ba ce.
Na ƙin shawarce shi. Na ƙin shawarce su gidansu ko gidana. Ne yanzu Allah na tuba ko Fir'auna ne zai dawo ya ce in ba shi gidan haya ba sai dai a ga burɗin burɗin a gan da Fir'auna na tuba. A gan da burɗin burɗin da Fir'auna a dinga la kaga wushi da Fir'auna.
Ka sa shi a gidan haya.
Na sa shi a gidan haya ta. Ka ji kan ya Rasulullahi.
To shikenan.
Ha?
Kana da ikon ka yi abin da ga dama tun Eh, gaskiya.
Gidana ne. Ba sai na tsaya na wani wai neman wani shawara wani ba. A ina ruwansu?
To.
In ce na ce yanzu ko ya fita akwai wani sai zai zauna a gidan?
A sai in ka ba su kuɗin su.
Ko taro na ga dama wallahi.
A haba. Gari da kotu da 'yan sanda.
Kai. Kai.
Eh.
Mu ya sunan makotun haya?
Kotun haya.
Eh, High Court of Justice.
High Court. Eh, ita ce kotun haya. In ka ji an ce High Court, to Kotun haya.
haya. Shine Shi ne ce maka to mu ne High Court of Justice.
Ko da yaushe za ta iya tashi.
'Yan sanda namu ne.
High Court.
Sojoji namu ne. Immigration namu ne.
Gaskiya ne.
Ran da sanfiti namu ne.
Eh. A'a.
Prison namu ne.
Lauje an san mutane.
Kai!
To a tunda abin haka ne, ita yanzu nawa za a gaya mata?
30,000. Ka san mace ce mai zaman kanta, kuɗi take samu sake gaba kaidi.
30,000?
30,000 za a ce mata ko shi ne mana.
To amma idan ta gane su na cikin gidan ba sa ba da kuɗin kamar haka ba.
To sai me?
Za su iya hayaniya.
Wai kai dan Allah me kake tsoro ne? Mu fa duniya gaba muka bata ba baya ba.
Eh, wato ba tuba kenan.
Kai! A'a, ka je da Allah kai kar kai bata mana
Ko da ke mutumin da ya ce zai shiga ɗaki da Fir'auna.
A'a, ba wani shiga ɗaki da Fir'auna ba. Na ce da zai dawo.
Eh?
Ya ce in ba shi ɗakin haya.
Eh, sai ku zauna
Sai dai kawai a ganin burɗin burɗin a dinga la haka ba shi da Fir'auna. Ni ina gaba ina kuma ina burɗin burɗin yana bi na.
Ko kuma shi yana gaba kai kana bin sa.
Ai da lokacin sa ma na zo ni.
Eh.
Ai da yayi mamaki.
Allah wallahi.
Alƙur'anin Ubangiji.
Ba ƙaramin aikin ka ba ne kai.
Wa a tabdi jan.
To Allah kiyaye.
La ilaha. Ai sai daga gaba a guje a daga bosho bai barna. Bosho da Fir'auna wallahi biyo shi.
To abinda nake ganin Mu bar wannan magana.
Bosho da Fir'auna zai billahi.
Mu yi magana. Kan batun la'adata.
A'a, dan Allah la'ada kana ce ba wai ki maka za a yi ba. Akwai tana nan.
Ai na sani.
Eh.
Ba wai ina tunanin ba za ka bani ba ne.
Eh.
Kaga dai tunda matan nan kuɗi za a ƙara mata.
Eh.
To ni ma fa ya kamata la'adan nan tafi wacce ake ba.
Zan ninka ma.
Yawwa, dan ni ma ba zan saurara maka ba. Mutumin duk da yake da sha'awar su zauna tare da Fir'auna, wallahi tallahi ba zan saurara masa.
Kai, kai.
Eh?
Kai. Bari in gaya ma gaskiya.
Eh.
Ka gani nan? Kaga da ila harati.
Eh.
Na iya karanta shi.
Na sani.
Qur'ani kowane shafi ka buɗe, na rantse da girman Allah zan yi karantawa.
Insha Allah, na sani.
Ce maka nayi idan da zai dawo ice in bashi ɗakin haya kan ce na shawarci mutanen gidan nan in shawara da su, a sai da kawai a ganin burɗin burɗin kawai da Fir'auna dinga da.
Wai an Lauje.
Kaga Kaga shi da Kaga Lauje da Fir'auna.
Lauje. Lauje.
Eh?
Wai ko ka sha abin ne?
Me? Akwai bayani.
Haba.
Allah.
Ai ba banza ba. Ka ɗauko zance ka hau nan, ka sauka, ka sauka nan kai.
Wai jawo?
Ai tun da ji ka haka to na san ka ɗiba. Allah Ubangiji ya raba ka da wannan hukumar ta masu NDLEA.
Amin. Kullum sai mun gaisa da su.
Wallahi.
Kullum sai mun gaisa da su. Dan Dan shi ya.
Gane ka ne ba su yi ba?
Ohoho, mata mutanenmu, mata mutanen kirki, albishirinku gagara ƙasa ta musamman daga Dr. Hamza mai cosmetics. Dr. Hamza masanin mayukan shafawa da sabulai kala-kala na gyaran fata, kuma ɗaya lakabin Dr. Hamza shine wato mai da tsohuwa yarinya. Dr. Hamza ya ƙware wajen kawo body lotion, turare Arabian perfume, Arabian surati, kayan makeup na mata na amare da ma kayan makeup na 'yan mata kala daban-daban, haɗe da tablet na gyaran jiki na amare, ga body fantasia, body spray, spot remover da dukkanin abin da ya ƙunshi kayan gyaran jiki na amare, sabulai kala-kala, shower gel, hair cream, maclean, real light, makeup box, jambaki, foundation powder, powder kala daban-daban, shampoo, relaxer da dai sauransu. Kayan Dr. Hamza ga sauƙi kuma ga inganci. Adireshin Dr. Hamza yana nan kamar haka: Fila A35, Monday Market, Maiduguri, jihar Borno, kusa da masallacin Juma'a na cikin kasuwar Litinin, ko kuma a tuntuɓe mu a nan waya kamar haka: 08035351573 ko kuma 07036574060. Sayan nagari mai da kuɗi gida. Hajiya da Alhaji, sai kun zo.
Ka ga masu alƙawari.
Au, haka ma zaki ce? Jiya baki ganni ba ko? Kin san aikin haka yake, dan ban samu zuwa ba, gidan biredi ma muka kwana.
A wurin aikin hakwana kuna iya yi?
A, aikin ya kace me dole ka kwana a can. Ya za ka yi?
Tab. Ai ko gara ka gaya musu in muka yi aure ba za ka ringa kwana ba.
Ai bana fata ma a ce har mi aure ina wannan aiki.
Daina aikin za ka yi?
Sosai ma, dole na bari. Da me zan nema miki abin da za ki ji daɗi hankalinki ya kwanta? A yanzu haka ki duba fa, in ba za ki manta ba fa, yanzu haka gidanku sun ce na fito. Da ina da shi ai da na fito. Shi kuma mahaifina kin ga nai magana sai ya shiga ta nan ya fita ta nan. Da ina da nawa kin ga da an riga an wuce da wajen ko?
Alaikum salam.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Masha Allah.
Ke lafiya baiwa Allah, daga ina kin zo sai ƙoƙarin wucewa kike yi?
Mai saurin fushi ne.
Da Allah wurin mai gidan na zo ya nuna min ɗaki.
Wata munafuka ce.
Kice ni guna kika zo ga mai gidan nan.
Miskila ce.
Kice guna kika zo ga nan. Ina ga gidan nan riƙe ne.
Dakata. A'a, kaga dan Allah dakata. Nan da mai bone. Shikenan, saboda kin zo kina neman mai gida, kin zo kin wani wuce, ko mutanen gidan ba su ishe ki ki gaishe su ba, kina ta wani gadara.
To me haɗi na da su? Ni ɗaki na nazo, da Allah nuna min, ina gaji, ina son jin ɗan huta.
Eh, ga ɗakin nan, bari miki. Mu je nuna miki.
Ka je ina? Mai bone. A'a. Aikin banza, aikin wofi mu
Akwai shara da za akwai shara da za a
Wai a'a. Ba komai banda kayan tusa, aikin banza. Suna ya kama wata ita agwagwar Ghana ta taho wani burɗin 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 burɗin, ana mata magana tana
Kika ce?
Na ce eh, suna ya kama wata ita agwagwar Ghana.
To ki burɗin burɗin ke mana. Ke ma ki burɗin burɗin mana.
Mu je.
Ai shiga za ka yi cikin mu je.
To, ai ni abin da ban fahimta ba.
Za ka fahimta.
Abin da ban fahimta ba ne. Me ya kawo wannan faɗa akan wannan baiwa Allah?
Ban gane ba, gani ne ka bi ta da kallo har kana ƙoƙarin wai ka je ɗaki ka nuna mata. Me za ka nuna mata a ɗakin?
To ita baiwa Allah nan ki gane, ita fa kin gane?
Kar ka kuskura ka koma.
Ni ba komawa zan ba. Baiwa Allah nan kama ɗaki ta yi. Aka zo za a nuna mata, zan nuna mata ɗakin nata. Can ne ɗakin ta. Za a yi mata fenti, a yi mata ɗan gyare-gyaren da ya dace.
Yo, akan menene saboda Allah zaka wani zake har kai zaka je ka nuna mata inda za ta tsara ɗakin nata?
Ni ba tsakiya ne ba.
To.
An ce miki baiwa Allah nan kama ɗaki ta yi. Wancan ɗakin shine na ɗakin ta. Wanda za a samu a bata a yi mata fenti a gyaggyara mata ta zauna.
Idan gaskiya ne ni ban cancanci ka wakilta ni duk wanda izo gidan nan ni zan dinga tsara masa abin da ya kamata ba, sai kai saboda tsabagen zakewa.
To yanzu da yake so a yi.
Yanda nake so a yi, so nake ka tattara kuɗinta ka bata ta tashi. Saboda tun farko dama mun yi da wajewa, ni ban yarda da ka kama mara aure gidan nan ba. Mun yi da kai sai matar da take da miji. Wacce na san zaman sunnatul rasul take, ita za a kawo a bawa haya. Akan me yasa aka je ka ɗauko wannan mata da ka san zaman kanta take?
To a wannan ai mai sauƙi ne ai. Yanzu abin da za a yi. Ai na baki kuɗi.
Kwarai ma kuwa ka ba.
Kamasho ko?
Tas.
To sai ki dawo da su, sai in cika, sai in mayar mata da kuɗin ta sai ta tashi.
Na dawo maka da kuɗin da ka bani?
Kwarai kuwa.
Ba ni da su saboda na yi zubin adashi da su.
A to shikenan sai ki haƙura kuwa. Kin san dai ku in dai ba a mata mayar mata da kuɗi ba, babu yanda za a yi kuma a ce ta tashi.
Na rantse da Allah baka nemi zaman lafiya ba a gidan nan.
Eh, saboda
Dole ne ka je ka nemo kuɗi ka mayar mata, saboda ni ba zan zauna da wannan matar ba. Daga baki ɗaya tunda ta shigo gidan nan naga ƙwayar idon ka ga baki ɗaya tana kanta. In dai dama ba da wata manufar ka kawo ta ba, akan me yasa ka ɗauko matar da ba ta da aure ka kawo ta gidan nan? Dan me? Saboda me? Wai me haka dan Allah ina magana kana wani bani baya kana nema ka tafi. Auni zaka juya nema kake ka bani baya ka tafi.
Mun baki wani gashi na baki gaba.
Kwarai. Wallahi ka san yadda zaka yi ka je ka nemo kuɗi ka sallame ta.
Ɗauki kuɗi, Ɗauko kuɗin da za a bauta a bata kuɗin ta fita.
Kawai ka ɗaga mata tuta ta bar gidan. Na ce maka kuɗi ba ni da su.
To suke-
Tunda ba tsuguna zan yi in kashin su ba.
To sai ki haƙura kuwa.
Na haƙura.
Yi ƙwarai kuwa.
Na haƙura ka ce?
A to.
Na haƙura ka ce?
Ƙwarai kuwa.
Za ka ga haƙuri. Na rantse da Allah za ka ga haƙuri. Billahi lazi za ka ga haƙuri a cikin gidan nan. Amma wallahi ba za ta saɓu ba. Haka kawai a ɗauko min wata 'yar iskan mata, matan ma dan saboda tsananin tsabagen baƙin ciki sai da aka nemo mai fasali. Eh? Sai da aka nemo mai fasali. Za a ce za a A bata hayar ɗaki in ba cin amana ba.
Ki dai haƙura. Ba haka bane.
Allah ya isa.
Shegiya ki haƙuri mana.
Wallahi Allah ya isa maci amana mugu.
Aha, ina ya cewa kowane Isiyaku amma a rediyo, amma a zahiri Malam Bahaushe kenan. A Assalamu alaikum ya jama'ar masu sauraro maza da mata, idan kunnen ku biyu ne ku ƙara biyu ku sha labari. Ga shahararren MC, gogaggen MC mai barkwanci, wato ƙwararre mai bada nishaɗi a wajen kowane irin lau'in biki. Wannan shine MC ɗan Yarbawa, fitacce wanda ya zarra a fage irin na MC, DJ, decoration, waƙar aure da ma waƙar siyasa, da ma kowane irin nau'in waƙa idan kuna so a yi muku, ko waƙan wayarwa ko kuma waƙar birthday da dai sauransu. Dan tsara muku bikin ku yayi daɗi kamar irin su dinner party, birthday party, launching, wushe-wushe, ƙauyawa da ma bridal shower. Wannan sai MC ɗan Yarbawa. Duk da haka bai tsaya a nan ba, yana harkan wasannin drama na rediyo da ma na bidiyo, ko kuma a yi muku drama akan daɓe wato na stage dan wayar da mutane ko kuma wasu al'umma idan kuna so. Bugu da ƙari ba a nan ya tsaya ba, MC ɗan Yarbawa ya ƙware a fagen tallace-tallace, wato ma'ana jingle na kayan siyarwa ko kuma shago, shi ma audio da bidiyo, ko kuma tallace-tallace na kiraye akan wasu al'umma na musamman. Haka zalika mun kware a wajen documentary idan kuna so. Muna da shafuka na zamani don biyo baya ko kuma don tattaunawa da mu idan kuna so, musamman WhatsApp, Facebook, Twitter da ma uwa uba YouTube. Wani garin ya fi gaban kunu, yaban gwani ya zama dole. Ga dukkanin mai buƙatar MC ɗan Yarbawa zai iya tuntuɓa mu a namban waya kamar haka: 08023948383 ko kuma 08030879292. Taken mu shine biki baya cika sai an gayyace mu don ba ku gamsasshen nishaɗi.
To, ya tafi kiran me ake mu? A'a. Kai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An yi lafiya?
Lafiya lau.
Ina can wajen sana'a ka tura yaro, na ce to ƙaran bar abin da nake yanzu in ji lafiya dai ko?
Ka san me yake faruwa? Ni fa ba iya girke-girken nan nayi ba. To shine na ce a kira min kai mi magana akan yanayin da za a ringa kawo min abinci.
Wai ke yanzu za ki jure cin wannan kayayyakin namu na kin san fa mu kayan wajen namu yanda yake.
Eh mana.
To.
Zai fi min sauƙi.
To shikenan. To sai in yi miki yanda nake wasu.
Eh.
Sai a buɗe miki naki littafin.
Eh, zai fi min sauƙi ma.
Ko?
Sai a ringa haɗo min da breakfast, lunch, dinner na rana da na dare haka.
To amma a kullum kamar sau nawa kike ci?
Baya wuce kamar sau biyu, sau uku haka.
A hakan?
Eh mana.
So biyu ko so uku?
Menene abu mamaki a ciki?
Ni in ban da abinki aka banni a yanda yake din aka ce so nawa kike ci, ai sai in ce ki a rana so bakwai kike ci.
Ai, in ban da abinka an ce maka ci ƙiba ci ne?
Eh to haka ne, baki ce abin daga Allah ne.
Yawwa.
To amma fa magana ta gaskiya, kwai. Ki ci kwai da safe, ki ci da rana, a ci da dare. Yawan cin kwan nan fa akwai fa matsala, ki tambayi likitoci.
Ai, ni ina son kwai. Akalla zan iya ci maka kwai guda bakwai a rana ko sama da haka ma.
Amma ki tambayi likitoci fa wallahi ki rage.
Kaga, kuɗi kake so ko kuma maganan?
A ni
To kawai ka aiko min da Yawwa.
To shikenan. Ba komai. Wannan yayi kyau hakan Allah kuma haka za a yi.
To, an gama.
Ikon Allah.
Malam.
Wato ainihin ɗan Fulani yana da kyau wato ainihin na rinka nusar da kai yadda ake zama cikin mutane. Yadda kake firgita al'umma. Ta yaya za a ce mutum koyaushe wato ainihin sai dai ya rinka yawo da sanda?
Kina ji malam? Aradu ba nan ne hira nan ni da kai zauna ba. Wannan gida namu ina so he muke abubuwan yayi yawa. A sai gida maza da mata da suke cikin wannan gida a he ban ɗaki ɗaya wajen magewai. Ki gaya ma aradu mun gashi. Ki she masa mun gashi. Yanzu na so in gaya mishi. Na zo zan shiga wannan gida na so in gaya mishi. Mutane wannan aradu he na tafi. To ni aradu na gaya mishi ho ba mu kuɗin mu ho gyara ho mu tashi.
Ya subhanallah. Ni kaina wannan abu yana damuna. Wato ainihin yadda ake musharaka bainar nisa'i war rijali, wannan abu tabbas yana ɗaga min hankali. Domin ni kaina da matsuwa ta kama ni wata gudawa, dole ina zuwa ban ɗakin na ga buta uku, alamar cewa a layi suke, na fito na nemi mafita.
In gani ko?
Eh, dole dole fita ne na nema wa kaina mafita.
Ni dai malam ya kamata a duba a ga abin nan ba zai ba radu kowa ta ba wannan gida. A gida kullum wannan furo wannan matsala daban wannan matsala daban.
To abin da nake gani samu zami shi lauje din shi ainihin mai gidan mu same shi mu yi masa wato ainihin tawaye. Eh, yana da kyau mu yi masa tawaye.
Shine kawai.
Cewar ko ya ƙara ban ɗaki ko kuma a bamu kuɗin mu na abin da ya rage mu tashi.
Kowa tashi.
Eh.
Shine kawai radu.
Wannan haka ya cancanta.
Shine kawai.
Amma duk da haka yana da kyau kai ma na yi maka wa'azi fa. Yawo da sandan nan ba daidai bane fa.
Saratu tun da bani da bindiga dole riƙe wannan shiga gari ko?
To ka shiga gari da sanda za ka firgita mutane.
Ina gani garin nan fa yanzu ya zuwa ɗauke kashi a bada kuɗi. In ba da makami ya hike gani.
A to wannan kuma ba 'yan uwanka bane?
A 'yan uwan shi dai. Aradu 'yan uwan shi ne.
Haka ce idan kai musu yare shi kenan.
Shi wani abu kawai na gaya maka in za a gyara gyara in ba gyara ba kowa ya tafi.
Shi sa kuka zauna cikin shiri.
Yawwa. Kwanan nan ma radu bindiga zan sau.
Bindiga? Ya subhanallah. Ai ba ka zauna cikin mutane ba wallahi.
Zan sai da nage kamar biyar Shi ne kawai.
Za ka sai bindiga ne kuma mu baka ka zauna cikin mu?
Na ruwan mutum ya daman har da shi.
To doka fa?
Yanzu doka kowa da kan yake nemo kan abin nan.
A'a, dole in ci gaba da yi maka wa'azi.
Ci gaba da kan wa'azi dai.
Ci gaba da yi maka wa'azi.
Sai dai to Allah ya hinganje shi gaya masa yawa ko gyara wannan ban ɗaki a radu ko kowa tashi.
Da almuru ya kamata mu turke shi.
Sai ne kawai.
Eh, mu turke shi. Yanzu gidan zaka shiga ko fita zaka yi?
Zan sha.
To ni gidan zan
To. Sai kenan.
Alaika da salamu, Fulani.
Ina jin shi.
Ka san me ya sa ni na ce ka zo sai mu yi samura?
Ni ma na yi mamaki ai. Ashe kai ki kira ni ki zo mu zauna. Na daɗe ina mamaki aradu.
A'a, ka sani motoron da ni da ke ya sa Aminu da Aminu ne. To tunda ya sa Aminu da Aminu ne.
Aminu?
Eh.
Na Aminu.
Kai da ni ya sa Aminu da Aminu.
Eh, ina jin shi.
Ina so sai fara sana'a ne. Amma bai sani sana'a da sai fara ba. Shine na sai ne mun samura, na nemi samura gurinka sai mu yi magana sai irin sana'a da sai yi.
Ije can garin ku abin da kuka saba ku yi mana. Hinda nan babu aihi, babu wani abu, hinda garin ku, hinda dama hangarin ku ai munafukai ne. Abin da babu ruwan shi kina sa ido a hiki. Hije hanku.
Modibo, mu ne ya sa munafiki?
A'a.
Mu za ka ce munafiki?
Mu za shi zagi arewa shi mana wai ba mu da komai. He munafiki ne.
Mu ne ya sa munafiki?
Eh, munafiki ne he.
Babanka da mamanka da kowa da matanka shi ne ya sa munafiki?
Ƙarya yake.
Kai ya ne kana yi, kai ya ne kana yi.
Ku iyaye.
Mu ne ya sa munafiki?
Eh, munafiki, kai munafiki ne aradu.
Wallahi ka bata zuciyan no. Wallahi ka bata zuciyan no.
Ƙarya yake.
Banza banza.
Kai ne banza. Ai ne banza aradu. He banza ne, shi ne banza. Na gaya mishi.
Mu ne ya sa banza da banza.
Eh, munafiki ne kai.
Mu ne ya sa munafiki?
Eh, muna.
Ya ye ye ya wo yo ye ye ya. Wallahi sai baka bulo. Sai baka one bulo sabida.
Kai.
Salamu alaikum. Haba, haba.
Mu ne ya sa munafiki?
Haba, haba, haba ɗan Yarba, haba Modibo. Me yake faruwa haka?
Wai mu ne ya sa munafiki fa?
A'a, a'a, ba haka ba. Me yake faruwa?
Banza banza, kai ne ya sa munafiki.
Kai shiru mana ɗan Yarbawa. Modibo, me ya faru?
Ahe wannan shi ya zo, ya zo garin mu, garin Hausawa. Mun han kuma su ne munafukai, su ne suka hana.
A'a, to Shi kenan, shi Kai me yasa ɗan Yarbawa zaka faɗi haka?
wannan.
Ni bai yi haka ba fa. Ni bai zagi da shi fa. Ni ne na ce masi na abin da na yi magana, na ce ni ina so sai in koyi sana'a. Na ce shi ya sa munu da munu mu so mu so na mi samura. In mun samura sai koyi sana'a. Shi ne ya ce ni ya sa Yoruba, Yoruba munafiki, na yi zagi da.
Ke ma shan garin ku, garin ku, shi ma shan garin ku ya shi wahi duka.
Tsaya, tsaya in tambaye ka Modibo. Kai ɗan wane ƙasa ne?
Wasa a Najeriya ne kai.
A Najeriya kake? Kai fa ɗan Yarbawa.
Mu da Hausa Najeriya ne. Baka ji ya ce wa wa ba.
To abin da nake so ku fahimta, Modibo, ɗan Yarbawa, ku manya ne, bai kamata ku ringa irin wannan ba. Da kudu da arewa duk abu ɗaya ne. Duk Najeriya ne ai ko?
Kin ji ko? He da hike da hankali he sani.
To.
Amma hi da ka gaba ɗaya aradu, yan garin su duka ba kai.
Dukkan mu gaba ɗaya abu ɗaya ne. Da Ibo, da Bayarabe, da Bafulatani, da Bahaushe duk abu ɗaya ne. Me amfanin mu ringa faɗa? Ku manya ne a tsakaninmu, bai kamata a ce kuna faɗa ba. Ku in za mu yi ku za ku hana mu. Amma kuna faɗa? Dan Allah ku daina irin wannan abun. Gida ɗaya kuke fa. Kuma ku manya ne a yankinmu. Ku ya kamata in muna irin wannan abun ku muna faɗa. Bai kamata yanda kuka zo za ku yi shawara ya zama na cewa faɗa kuke ba.
Shi ne ai, shi ne aradu.
Haba, shi ne dai.
To in ka gani ya sama waso biya.
A'a.
O, to, ka gani ma.
Kin ji ko?
Dukkanmu ɗaya ne.
Ba komai.
To yawwa.
Babu komai.
Yawwa.
Alaika da salamu. Alaika da salamu.
Ba komai.
Alaika da salamu.
Yawwa. To ko ku fa?
To shi ne ya bata zuciya na wa.
Ba komai.
Modibo, daga gidan kake ne ko kai ne daga gidan?
Ni zan yi gidan.
A tsaya mana to. Ba Baba Lauje yana ciki ne?
Eh, yana ciki.
Ok, to bari in je in same shi. To, ɗan Yarba a yi haƙuri da yawwa.
Albishirinku jama'a maza da mata, cibiyar Alfa'ida kullum muna cikin faɗaɗa bincike tare da zaƙulo ingantattun itatuwa domin haɗa magani. Ina masu fama da rauni na mazakuta, kamar rashin ƙarfi, saurin inzali, tare da ƙanƙancewa na mazakuta. A cibiyarmu ta Alfa'ida, mun tanadi ingantattun magungunan sanyi, kamar sanyin ƙashi, sanyi na jiki, tare da sanyi mai hana haihuwa, da sanyi mai ɗauke sha'awa ko ƙaiƙayin jiki. Muna ba da maganin rikicewar al'ada, muna ba da maganin rashin haihuwa, muna ba da maganin matsalolin istimna'i, wato masu biya wa kansu buƙata. Istimna'i yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon olsa, kamar cutar hawan jini, kamar cutar sikila, ko cuta mai karya garkuwan jiki, ko ciwon hanta tare da ciwon ƙoda. Insha Allahu, duk wanda ya karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida sai ya yi alfahari. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke Maiduguri, a Baganaram, daidai junction ɗin gidan yashi. A jihar Kano, muna Gadon Kaya cikin Shai Plaza, saman bene, shago mai namba 85. Sannan muna tura maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Waɗanda suke ƙasashen ƙetare za su iya ɗaukan waɗannan nambobi Domin yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Cibiyar Alfa'ida tana alfahari da ku. Wassalamu alaikum.
To alhamdulillah, Malama Izzatu. Eh, ai cikin ikon Allah, wato ainihin kamar yadda nake gaya miki cewar wato ainihin babu mamaki ma ƙaddarar hakan ce ta sa kika zo gidan. Eh, to tunda Allah ya sa wannan abu sun ya kammala haka, to ni kaina ba wani ƙarfi ne da ni da zan iya ɗaukan mata da yawa ba. Amma duk da na duba sai na ga cewar ai auren naki jihadi ne. Eh, jihadi ne ƙwarai da gaske.
Haka ne. Da yake na daɗe ma ina fatan Allah ya bani miji malami kamar kai. Saboda ya ringa ɗora ni a hanya, saboda ka san rayuwa sai da saiti.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Dama ni kaina na duba wato ainihin na ga cewa jihadi ne. Eh, jihadi ne sosai. Shine dalilin da yasa na ce insha Allahu, duk da ba ƙarfi ne da ni ba, ba ni da ƙarfin da zan tara mata, amma na ga cewar duk da haka ai in muka fuskanci Allah da abin, eh, Allah zai buɗa mana.
Gaskiya ne.
Eh, na gode ƙwarai. Yanzu abin da nake so da ke shine idan kika je can gurin su Baffa, za ki musu bayanin wato ainihin cewar a kuɗin na dunkule kuɗin komai ne Yawwa, akwai kuɗin na gani ina so, yawwa, kuɗin gaisuwar uwa da uba, yawwa, na ƙarshen sai a saki a kuɗin sadaki.
na bayar ba? Sadaki.
Masha Allah.
To ai shikenan.
Na'am, Alhamdulillah ala zalika.
Ai da ke ma na gaya musu cewa ga yanda kake, kuma a wannan gidan dai zan ci gaba da zama, kuma ni zan ci gaba da biyan kuɗin ma.
Haba, ai na ji daɗi da kika ce za ki ci gaba da biyan kuɗin nan. Eh, ai hakan ma kin tagaza.
To.
Eh, yanzu gidan za a kenan.
Eh, ka san ina da shirye-shirye, ka san gobe ne fa.
Eh, za a tafi ba? Eh, insha Allah. Ya kamata a ce ki je da wannan ai.
Eh to.
Yawwa.
Duka dai har da wata hidima.
Ai a je da shi.
To ai shi kenan.
Eh, alhamdulillah ala zalika. Na'am.
Na'am.
Wato ainihin Malam Matabuli.
Na'am.
Abin da yasa na ce ka biyo, a wani al'amari ne fa yake shirin tarkata.
To.
Yawwa. Wato ainihin a ina wannan mata da ta tare a gidanmu.
Na'am, na'am, na'am.
Wannan mata mai wacce nake gaya maka an yi ganganci.
Ah, ismuha take ko wace ce?
Ina nufin Izzatu mana.
Na'am, na'am, Izzatu.
Na'am.
Izzatu, na'am, na'am, na'am.
To cikin ikon Allah dai na ta san ma yi wa Izzatu wa'azi. A wato sai da zukata suka raurawa na zub da hawaye.
Allahu akbar.
Eh, saboda abin da na ji daga gare ta.
Allahu akbar.
Wato ainihin dai zuwa yanzu in gaya maka gaskiya na kamu.
Subhanallah. Wato ainihin kai kana nufin kai maimakon da kai mata da'awa ta ɗauka, wato ainihin sai ta maka da'awa.
Wato ainihin ba haka ba ne. Abin da nake so in maka jawabi, wato ainihin ka fahimta. A duka irin wannan mata za ka tambaye su musabbabin abin da ya sabata suka shigo duniya. Yauwa. To a nan ne za ka samu labari wato ainihin mai ban tausayi, mai kama zuciya. Wallahi da na ji labarinta, wato ainihin da na ji labarinta, ƙiri zai rage na zubar da hawaye.
Ya salam, ya salam.
To wannan yasa na tausaya mata, na ga cewa babu mafita shine na aure ta.
Wato ainihin Malam Munshawi, wannan al'amari da ka zo da shi fa al'amari ne babba. A matsayinka wato ainihin wanda ka kai gwagwarmaya da yawa, ka shiga wato ainihin marhala ta ilimi kala-kala, ka shiga halin wato ainihin mutafanninai, ka shiga ainihin wato ainihin mashahuran malamai.
Haka za, haka za, haka za.
Ka ɗauki mudarrusai kala-kala, mun zauna tare da kai majalisar ilimi kala-kala.
Na'am.
Amma wato ainihin wannan abu da ka ɗauko wato ainihin abu ne katir. Al'amari ne haza amul katir. Wato wannan al'amari gaskiya ba na goyon baya a kansa. Domin wannan mata da kake magana a kanta, mata ce wacce wato ainihin ta barraja da abubuwa da yawa.
Ya subhanallah.
Wata kwamiskila ce, ga wata tana ta kishi, ga Berebe, ga Bafulatani.
Ga ustazi nan ma, kowa akwai halinsa, kowa da iliminsa, kowa da matayensu, ga wata zama na kanta, kuma ba ruwanta, tana ta harkokinta. Ga mayaudara nan, ga mayaudari nan, ga mahandami nan.
Assalamu alaikum ya jama'ar Maiduguri, mutanen birnin Shehu. Idan kunnen ku biyu ne, to ku ƙara biyu ku sha labari. Ga shahararren ɗan kasuwanmu nan wanda ya shahara kuma ya tumbatsa, mai suna Alhaji Abdullahi Dan Baburawa General Enterprises, wanda ya ƙware kuma ya shahara wajen sayar da kayan wayoyi irin na zamani, kamar irin su original power banks, original chargers irin na Oraimo, Billion, Airtel, Tecno, Infinix, Towa da kuma Samsung, har ma da irin su iPhone, iPhone 11, iPhone 13, duk yana da su. Alhaji Abdullahi Dan Baburawa ya shahara wajen sayar da Bluetooth kala-kala irin na zamani, kamar irin su Samsung Bluetooth, Bluetooth mai zaman kanshi, manya da ƙanana, earphone Bluetooth, head Bluetooth, duk yana da su kala daban-daban. Alhaji Abdullahi Dan Baburawa bai tsaya a nan ba. Ga mai siyan ɗaiɗai ko sari zai iya tuntuɓar Alhaji Abdullahi Dan Baburawa. Manya da ƙananan diloli duk za ku iya tuntuɓar Alhaji Abdullahi Dan Baburawa. Ya tanadar muku da original car MP3 Bluetooth kala daban-daban irin na zamani. Bugu da ƙari, gashi da original Oraimo cables, har ma da na Airtel, original cable irin na Billion, original cable irin na Towa, Infinix, duk yana da su. Haka zalika, ina ga masu buƙatan smartwatch, agogo na zamani, Alhaji Abdullahi Dan Baburawa duk ya tanade su kala daban-daban. Ga masu buƙatan memory card su zo gurin Alhaji Abdullahi Dan Baburawa. Alhaji Abdullahi Dan Baburawa ga sauƙi ga araha, uwa uba gidanmu shine gidan rahusa. Ina ga masu buƙatan earpiece irin na kunne na zamani, Alhaji Abdullahi Dan Baburawa ya tanade su kala daban-daban. Haka zalika har yanzu Samsung earpiece yana da su, original earpiece kala daban-daban yana da su. Masu buƙatan batira original duk Alhaji Abdullahi Dan Baburawa yana da su. Fil batir yana da su, Billion batir yana da su, Tecno batir yana da su, Airtel batir yana da su, Towa batir yana da su. Kai, batira dai ba a magana, sai an zo wajen Alhaji Abdullahi Dan Baburawa. Alhaji Abdullahi Dan Baburawa yana nan a adireshin shi kamar haka: shago na 15 wanda aka fi sani da Black and White GSM Market, kan hanyar da ake kiransa da suna Kano da kuma Jos, wanda ke Bulunkutu 'Yan Nono a garin Maiduguri, kasuwar waya ta Black and White na Maiduguri, ko kuma a tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka: 07035955588, ko kuma 09071555554. Sayan nagari mai da kuɗi gida. Hajiya da Alhaji sai kun zo. Samari da 'yan mata ba a bar ku a baya ba.
Jama kamuwa so, ngo alwushir kamuwa ngǝla maso, ngo garabasa isna na Dr. Hamza Cosmetics ma. Dr. Hamza zoro ilmu zina zina ma, kǝndaw samtaya, shawul kasalaya, tiya sai. Su Dr. Hamza ya falno wata madin, shi ma inkiyanzǝ kumurso kǝlaya kuma. Dr. Hamza zoro kǝlawa de taida zuno zina. Body lotion so, Arabian perfume so, Arabian wood so, kariya makeup so, tablet tiya sai, tablet amarya bǝrine, body spray, body fantastia, spot remover, kariya yasa amaryaye, shawula kala kala so, shower gel, hair cream, maclean, ring light, makeup box, jambaki, foundation powder, powder kala kala so, shampoo, relaxer. Address Dr. Hamza, Pila A35, kasu Litinin Yerwaye, gere mashidi kura zumaram kasuye, arma nambande wayaye, 08036655306, au bi 09036604060. Awo ngǝla dǝ zoro faidawo, kamuwa yana so, warin yanga kolzai.